Ƙaramin aiki ne za a ce tsuntsu da yake sama yana neman miki gafara a gurin Allah, sannan kifin da yake cikin ruwa yana neman miki gafara a gurin Allah, sannan rana da wata suna neman miki gafara a gurin Allah. In dai kika biye miji, ai wannan ba ƙaramin aiki zaki ba. Don haka miji ba abin wasa ba ne ba. In kika yi aure, mijinki ya fi iyayenki iko da ke, ya fi iyayenki iko da ke a gurin Allah. Shi yasa Ubangiji ya ce umarnin mijinki in kika aure ya fi na iyayenki. Tun da gashi ya zo a cikin wannan hadisin da Sayyidina Anas ya rawaito, mace kina saman bene, ku duba fa ku gani, kina saman bene, mahaifinki yana ƙasa, mijinki ya umarni da cewa kada ki fita. Mahaifin nan ba shi da lafiya, yana sharafa, ba shi da lafiya, kika aika a gaya manzon Allah mijinki ba lafiya. Manzon Allah ya ce ki zauna ki biyayyan mijinki, ki bi mijinki. Mijin nan, uban nan yana sharafa, kina ji kina gani, kika kuma aikawa, manzon Allah ya ce ki zauna ki bi mijinki. Mijin nan ya rasu, babanki ya rasu, kina kallo, kika aika ya ce ki biyayyan mijinki. Aiko kun san ba ƙaramin aiki ba ne ba. Sannan aka aiko aka ci dalilin wannan haƙurin da biya da juriya da ta yi, Allah ya yi mata gafara kuma yau mahaifinta. To don haka inda za a gane Ubangiji bai ɗauki lamarin miji ɗan kaɗan ba. In yanzu ne sai a ce za a yi fito na fito, ya za a ubana bai da lafiya, shi ɗan wa, yaushe na san shi, yaushe muka haɗu? To ba haka Allah yake ba. Idan Allah ya ce ga doka, to kawai ka bi ta. In ka ce za ka ƙi bin doka Allah, to za ka tsinci kanka a gurin da na sani. Tunda Allah ya ce abu, to kawai abin. Ba wanda zai shiga aljanna yana bacci, dole sai ka yi gwagwarmaya za ka dace. Dole ka yi haƙuri, kuma duk macen ta yi haƙuri da halin mijinta, an san mazan ba sa yin abin da ya kamata, wannan ba hurumin ki ba ne ba. Ya kyautata miki, bai kyautata miki ba, wannan ai ba ke ce mai hukunci ba, wanda yake hukunci yana kallo yana rubutawa. Abin da ya kamata ki mai da hankalinki a kai, yaya zaki ki fita da fitarki, ma'ana ki sadu da Allah lafiya. Duk matar da ta yi haƙuri da wani halin mijinta mara kyau, ta yi haƙuri ta jure, to Allah zai ba ta lada kwatankwacin wanda ya bawa a sayar Nana Asiya, Allah ya ƙara mata yadda, wata aure Fir'auna. Duk halin mijinki, duk iskancinki, duk fitsararsa, duk mugun halinsa, bai kai Fir'auna ba. Amma ta yi haƙuri da Fir'auna, kuma Allah ya mata sakayya da gidan aljanna. Maƙiyin Allah ne wanda yake fito na fito da Allah, amma ta yi haƙuri da shi, wanda Allah ya ce in zai kusance ta sai a ɗauko jaki a kusanta shi da shi, ya sadu da jaki, ba da ita yake saduwa ba, amma a haka take haƙuri a matsayinsa na mijin nata. To don haka mata ya kamata ku gane, wani rashin kirkinsa baya so kenan wanda Allah ya ɗora masa, baya ci da ke, baya sha da ke, baya tufatar da ke, ba ke kika ɗora masa ba dama. Allah ne ya ɗora masa, in ya ƙi ya sauke ba da ke yake ba. Wannan da Allah yake, dan shi ya ce wannan umarnin, shi ya ce ke ma ki. To dan ya saba masa, kar ke ma ki ce wallahi sai na rama, tunda bai bani ba, to wallahi sai ya ga rashin mutunci. Ke kika cutu. Dan mutum ya sauka daga layi, kai ma ba za ka sauka ba. Dan ya faɗa wuta, wallahi ba zan bi ka ba. Ka tafi kai kaɗai. To don haka mata ba ma ganewa, sai mu ce a ai yayi min, wallahi suna rama, ai ba tsoron sa nake ji ba. Amma kina jin tsoron Allah? To shi yasa abubuwa suke dagulewa na gidan aure, muke ta shan wahala. Saboda mun saki Allah, mun raina Allah a cikin zukatanmu, ba ma jin tsoron Allah. Muna furtawa ne muna tsoron sa, amma ƙarya muke, ba ma jin tsoron sa. Dan da muna tsoron sa, in ya ce kada mu yi, ko mun kusanci hanyar sai mu ce kai, Allah fa ya ce kan ne kaza, gaskiya ba zan yi.